Ka gwamutsa muna gaskiya da karya, Allah bashi mu rasa wanda za mu kama. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwarmu a cikin wanga rana mai albarka, dare mai albarka, ranar Asabar, daren Lahadi, a cikin watan Muharram, yana da kwana daidai 21, hijiran manzon Allah, tunda manzon Allah ya bar Makka ya kawo Madina, wato da gwagwarmaya ya yi gwagwarmaya, kafirai suka ki sakewa, suka ki saurara, suka kuma sun ki saurara, suka ki kuma ba da dama a yi da'awa. She Ubangiji Allah ya ce da manzo Allah ya yi hijira. Ta wannan hijiran nan shi ya raba tsakanin gaskiya da karya, ya fita daga garin kafirci da mushrikai da arna zuwa ga garin waɗanda yake sun sallama a yi da'awa, sun buɗe zukatansu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta musu Qur'ani, sannan kuma ya musu bayanai wanda yake na sharhin Qur'ani baki ɗaya. Shine wato manzo Allah ya bar Makka zuwa Madina. Wanga hijira da manzo Allah ya yi, da sabai suka zauna suka kafa wannan tarihi, suka zauna suka yi tattauna, sa'annan suka dama sun san ran da aka yi hijira ko ba sani ba. To tun daga wannan ranar hijiran nan da manzo Allah ya bar Madina, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Tun wannan hijiran nan da manzo Allah ya fita, yau muna zaune cikin wanga lokaci, kuma cikin wanga lokaci muna zaune a yau ga yana da shekara 1446 manzo Allah ya yi hijira, aka fara wanga da'awa 1446. Wannan yayi daidai da miladiyan Annabi Isa 2024, muna cikin watan July, yana da kwana daidai 27. Bayan Allah, mu ma ga muna masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a wanda yake a ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, wanda muke gabatar da darasi na wato a kowane ranar Asabar muna gabatar da darasi na littafin nan da ake masuna as-sihr, da zan ce hikma, ai mun gama hikmatu min at-tarikh. To amma ba shi za mu yi ba yau, za mu yi as-sihru khataruhu at-tahassun minhu kayfiyatu hallihi. Wanga ina jin kullum sai mu yi bayanin title wanga littafi, sihiri, wato wani mugun aiki ne da ake ce sihiri, boka, mun gane, wato surkulle da hade-hade, wanda yake in an ce sihir gidan kafirci da shirka kenan. Ta wannan al'amari baki ɗaya mummunan al'amari ne. In mun zauna, malam ya buga littafi, ta wannan littafin da malam ya buga ya ƙunshi magana game da wannan sihirin kenan. Sai ya ce sihiri ne, sa'annan hatarinsa mu gane da dangers, wato hatarin da ke ciki, at-tahassun minhu, yadda zaka kare kanka game da barin wannan, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai bar mu haka ba sai da muna kariya. Ina son ku gane tafiyar sunna akwai kariya. Kariyan waye muna kariyan? Annabi Muhammad. Kariya, mu ma muna da kariya, mun gane ko? Muna da tambari da muke sawa wanda yake da safe duk dan sunna ya kamata ka tashi ka yi makanka wannan kariya. In ba ka yi makanka wannan kariya ba, duk abin da ya same ka kai kaso. Shine kariyan da manzo Allah ya nuna muna, ba laya ba ne, ba guru ba ne, ba rubutu ba ne, ba kambu ba ne. Kariya ne wanda yake addu'o'i ne da karatuttuka da ayoyi da suka fito bakin manzo Allah. To wanga shine at-tahassun min. Kullum muna wanga bayani. Yanzu aka duk wanda ya karanta Ayatul Kursi tun da safe har yanzu muna zaune nan, ba wani abin da ya sai cutar da shi har yanzu. In wani ɗayan ku ya karanta Ayatul Kursi, to ba abin da zai cutar da shi. Da ka gama sallah suka kai Ayatul Kursi, Ayatul Kursi kawai. Sai kuma ka kara a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, shi ma gaba da yake na su uku. Sai kuma ka kara bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Sai kasance da ka karanta ga ayan ga yau da rana wani ya je wurin boka, da shi da bokan sun tashi ƙarƙashin tutan babu, saboda addu'ar da kai ga. Da Allah wanga addu'a na nan shan janna shan rubutu. Manzo Allah ya nuna maka abu, shi kaje kana bin ra'ayin wani. Rubutu ba addini ba ne. Wallahi tallahi rubutu bai da asali cikin addini. Tunda manzo Allah yayi da sahabbai, yayi rayuwa da sahabbai 23 years, da shi da sahabbai ba mutu guda da ya sha rubutu. Da Allah yana da kyau, ai da an samu dan su ya sha.
Ba sahabi ne da ta sha rubutu ba shi. Matan manzo Allah ba wanda ta sha. Yaran manzo Allah ba wanda ya sha rubutu. Shi ma bai sha rubutu ba. To duk wanda zai sha ya zama aikin shi, mu ba mu ciki.
Sam.
Manzo Allah addu'o'in da yake yi kenan. In ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati sau uku. In ka karanta bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim sau uku, kana zaune gaban abin da zai cutar da kai har rana ya faɗi.
Allahu Akbar.
Kuma yanzu haka muna zaune nan, duk wanda yanzu haka bayan da yamman ga ko bayan sallar magrib ko gabanin magrib bayan rana ya faɗi, shi kuma karanta ayatul kursiyu, duk aikin da za a yi kanka cikin daren ga ya koma zuwa gare shi.
Kwarai.
Duk wanda za shi ya maka wani abu, sawa'un boka ne, kun san akwai na yan boka, akwai kuma na kulle-kulle. Abokan naka suna shirya maka wani makirci, ko mutanen zango na shirya maka wani makirci, ko wani mai hasada na shirya maka makirci. Ayatul kursiyu ga da ka karanta cikin daren ga, ba abin da zai taba ka har kuma asuba. Kuma baka biyan ko kobo, ba farin rago, ba shi an je an kawo ka dangare mai kai biyu, ba mace ta yi al'ada ta kawo firi, manzo Allah ya baka. Sannan in ka karanta Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma fazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa a'udhu bi 'azamatika an ughtala min tahtik. Kowane irin asiri kake da shi, ba wanda ya sai tona. Ai kowa na da asiri. To ba wanda ya sai tujara ka wallahi, ko ya me shi zai yi ya koma kan shi. Dan Allah gara ba san gana na shi ka je kana bin wani malamin boka, wani malamin sunna ya maka rubutu wai ka sha. Har yanzu malamin sunna na ga ya sha rubutu. Ya Allah, Allah wadan naka ya lalace.
Amin.
Mu dai Ahlus sunna da rani ba mu shan rubutu.
Sama.
Kuma wanda ke da ra'ayin rubutu mu mai maganin shi. Wallahi, wallahi, wallahi mu ma ina faɗi muku ne ku ci. Yasa kana da wani ra'ayi nan kana jiran ran da zaka samu dama, ya baka mamaki. Don akwai shakiyai cikin mu suna jiran ran da su samu dama. To ina gaya maka tun yanzu, ka san da zama. Duk ran da zaka bullo abin da ya same ka kai ka so. Ba mu biyo ka inda kake ba, amma baka kawo mana shegantakanka cikin Darul Hadith.
Sama.
In baka ra'ayi da abin da muke faɗi, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban, anyan to anyan cika.
Allah baka lafiya. Amin.
Mu abin da muka zaban mu kanmu shine addu'o'in da manzo Allah yi. Ra'ayin wani ya ce an ya buɗe Qur'ani ko ina azana, in bai da aya da hadisi kai rudduha ilai, mayar maka. Mu ba wanda ya isa ya dora mu kan abin da manzo Allah bai yi ba, ko da wani irin daɗin baki ne. Duba ko Bin Baz zai faɗi ba mu aiki da shi. Ibn Uthaymin, Ibn Taymiyyah, Imam Al-Albani, ko wane ne in yayi wanga magana ba aya ba hadisi, karɓi abinka. Man amila amalan laysa alaihi amruna. Manzo Allah amalan, kowane irin aiki. Amalan ya ce kowane irin aiki, in dai ba ni na saka ba, na mayar maka. To rubutu manzo Allah ya taba zanawa? Su sun fi manzo Allah wayo ne? Na. Ai ba wanda, duba mu ba wanda za mu daga maka fa. Ga kuma Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. In kana addu'an ga, ba abin da zai cutar da idonka da kunninka da mazakutanka.
Allahu Akbar.
Wallahi. Wani ya tashi je yana ta wai wai, wani ya sai ya sha wani magani, ya sha wani yaji. Ga wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina. Ka tashi ka ji gam gam gam. Manzo Allah ba wani shaye shaye, addu'a yake.
Allahu Akbar.
Shekaran jiya wani ko wata ne ke gaya mai ba ta da lafiya, ta yi ta yi bai yi. Na ce doki hannunki ki dora inda ke ciwo. Wai malam ya zai? Na ce dora. Malam ya zai? Na ce ki ce bismillah sau uku. Sannan ki ce a'udhu bi qudratillahi min sharri ma ajid wa uhadir so bakwai, kan ki fidda hannunki ciwon ya tafi.
Allahu Akbar.
Wayayi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In cikin ka na ciwo, sha zuma. Ai ciwon ciki cikin ciki yake ko?
Akwai rubutu, akwai zuma. Ya manzo Allah ya ce sha rubutu, ya ce sha zuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya ce manzo Allah, dan wani bai da lafiya, cikin nan ya kumbure, yayi ƙarfi, yayi kan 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 kan. Manzo Allah ya ce ba iskihi aslan, ba shi zuma. Ya je ba da zuma, shi kuma ko kun san wayansu. Ce manzo Allah bai ba. Manzo Allah ya ce je ka ba shi zuma. Ko ma ka ba shi zuma. Ya kuma koma ya ba shi zuma, ya kuma ko ya ce manzo Allah har yanzu ba. Manzo Allah ya ce je ka ba shi zuma. Da ya koma, manzo Allah ce je ka ba shi zuma. Maganan gaskiya ne, sai dai cikin yayi kariya, amma zuman wallahi yana warka. Allah ce fihi shifa'un linnas. Ko ba ka ba? Zuma, in kana da kowane irin ciwon ciki da ka sha zuma. Kun san dalilin shan zuma? Manzo Allah ce mu sha zuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda ya ce mu sha, mun sha. Inda ya ce mu shafa, mu shafa. Inda ya ce mu karanta, mu karanta. Banda shi ba mu bin kowa, domin Allah ya ce muna man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Bin shi kai sai ni Allah kake bi.
Allahu Akbar.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Dar hadisi ba, in muka kama abu in dai kan kitabu sunna ne, wurin muke, ba ruwan mu ko kowa yayi tawaye, muna wurin. Ko wallahi almajira, ku koyi kama abu kan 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 kan. Ko da masoyinka bai yadda ba, kama abin ka buge shi ka yarka wuce. To wannan shi ne sai muku daraja duniya da lahira. Wanga shi sai masahabbai daraja. Amma kar ku zama izar rihu malat mala haythu tamilu. In ana ciki wo da wani abu ya shi ma ya buga. Mutane kuma shi suka bi ne, shi ma ya bi. Mutane Accra suka bi ne, shi ma ya bi. Mu ba ruwanmu da Accra da kuma shi da Ghana. Mu ruwanmu shine alkitabu was sunna.
Allahu Akbar.
Shi yasa kana wasa da mu, mun disappointing ka. No permanent enemy, no permanent friend. Kun gane? Ba gane turanci ba. No permanent enemy, no permanent friend. Ba mu da dan kiyayya dindindin, ba mu da abokin mai dindindin. Inda ta kama dan zai. Kun gane karatu? At-tahassun minhu ke.
Sise.
Kaifiyatu hallihi, in kuma ya zo ya za a da shi. Mun gane karatu? In abin kai sake ba kai addu'o'in ba ko kaddara ta kama ka. Mun gane ya za yi. Manzo Allah ya taba ana nan gaba da sahabi ya faɗi. Sahabi gaba da pap ya kife. Da sahabin ya kife. Shi manzo Allah ce lafiya. Sai ka ce manzo Allah wanka yake yi. Shewani ya ga bayan shi daga nan haka. Ba sirara ba, bayan shi. Shi ce kai, ashe haka Allah ya maka kyau. Kun sa kun su jikin su na da kyau. Yana ce masa kai, ashe haka gangan jikinka ke da kyau. She faɗi. Shi ake ce ma kambun baka. Shi manzo Allah ya ce alama yaqtulu ba'dukum ba'da. Manzo Allah ya ce sahabbai, ya ɗayan ku zai kashe dan wanshi? Shi sallama na ba mai komi ba, ba abin da na mai, na yabi ma gangan jikin ne. Manzo Allah ya ce in kuka ga abu in ya burge ku, ku ce masha Allah, la haula wala quwwata illa billah. Shi manzo Allah ya ce yanzu kaga yanzu za a yi jinya kenan ko? Ga sahabin kwance bai tashi ba. Shi manzo Allah ya ce ma shi wanga yayi alwala. Shi alwala ya wanke, ya yi wanke wanke, ya kare. Manzo Allah ya barka zuba shi cikin wani pan. Manzo Allah da aka ya kare, sahabbai duka na kallo. Shi manzo Allah ya ce to wanda ke kwance a zuba mai, ana zuba mai shi miƙe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya jinya wa ke ga? Da Allah zan tambaye ku. Lokacin da manzo Allah ya bar aka wankin nan, Qur'ani aka wanke ko ne alwala? Don Allah, inda wanke Qur'ani ya, inda a sha ka shafa na Qur'ani ya kamata yi wurin nan, da manzo Allah ya bar wanga ya kama Qur'ani, ya bar Qur'ani ya kama wannan. Da lokaci kama ai ya kamata a ce to tunda aka bara zara mai rubutu ko? To ya zai na mai rubutu ba? Manzo Allah ya fi ku sanin Qur'ani da abin da Qur'ani ke yi. In dai bai yi ba, ba wani gwani da zai yi. Mu ko ba mu yadda da wani gwani kan manzo Allah ba. To kaga wannan duka kenan. Sannan kuma akwai ruqya, ar-ruqyatu shar'iyya. Mun gane ko mutum bai da lafiya za a mai jinya, ka aika kama goshinsa ka karanta mai Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kana sakewa ya samu lafiya.
Allahu Akbar.
Sarki ya taɓa bai da lafiya, yana kwance ya rikice, an yi an yi, sarki ya ki tashi. To wanda kuma garin da sarkin ke sarauta, su Abu Sa'id al-Khudri sun zo nema a musu bakonci, aka ki musu bakonci, aka ki ba su ruwa, aka ki ba su abinci. She sarki kuma ya rashin lafiya, an nemi a yi jinya, an yi jinya, duk bai yi ba. She suka zo wurin bakin ga da suka ana su abinci da ruwa, suka ce, "Baki, ko kuna da magani?" Abu Sa'id al-Khudri ya ce, "Akwai magani, amma wallahi ban yi, she kun biya."
Allahu Akbar.
Ai mun zo neman ci da sha kun kiya, yanzu kuma kun zo neman mu, she kun biya. Shi suka ce, "Ba damuwa, me za?" Ya ce, "Rago za ba ni."
Na'am.
Shaka ba shi rago. Ya je, sahabbai na kallo, suka ce, "Kai Abu Sa'id, kana jinya?" Ya ce, "A ina jinya, akwai jinya." Ya kai ka samu? Ya ce, "Kudin ku ƙyale ni kawai." Sarkin na kwance, shi ya je ya karanta ma sarkin Fatihatul Kitab. Yana gama karatun Fatiha, shi sarkin ya miƙe.
Allahu Akbar.
Suka ce, "Abu Sa'id, kaga abin da kai ga mun taɓa ganin manzo Allah yayi bo. Shi yasa kama bakinka, ragon kuma a daure ta har mu kai gaban manzo Allah iya confirm. In bai confirm ba, ka shiga uku." Wato ashe aiki in manzo Allah bai confirm ba, aiki menene?
Dole.
Shi yayi ne. Ana kaiwa duk abin da ya faru ga da na koro muku ga shi suka koro da manzo Allah. Shi manzo Allah ya ce, "Abu Sa'id, wa ma yudrika annaha ruqya?" Abu Sa'id, wa ya gaya maka Fatiha na jinya? Ai bi mana Abu Sa'id, Fatihan nan ina jinya. Ya ce to manzo Allah ya confirm ko bai confirm ba? Shi manzo Allah ya ce, "Me aka ba ku?" Suka ce, "Rago." Manzo Allah ya ce, "A kawo ragon." Ga ragon. Manzo Allah ya ce, "Aje a yanka, ni a bani kafada."
Allahu Akbar.
Shi yasa da muka ce a karanta da mutum Fatiha, na muka ɗauko shi?
Manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga.
To kai naka a sha, a rubuta a sha ruwa ka ɗauko shi. Mu muna son mun kai gaban Allah ne. In mun kai gaban Allah, in aka auna aikin mu, in aka tambaye mu wa ya sa ku, mu iya mu nuna manzo Allah. Maganar duka ce nawa muna fama ne duk aikin ga mun kai gaban Allah. In Allah ya ce, "Anas Sani, Ustaz, wa ya sa ka?" Mu ce gashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin duk aikinka, billahi alazim, shi an auna. Dole kuma yayi daidai da na manzo Allah. Manzo Allah na saye dab da scale ne yana duba. To yanzu dan Allah rubutu kai ka nuna manzo Allah, dan ubanka kasa kai ƙarami shege ne. Shi sannan ga muku ba muna zafi ba ne, muna ga muku gaskiya ne. In zafi ma ne ku doke shi haka ne. To
Allahu Akbar.
karatun da muka yi wancan sati shine annisa'u wa sahara, mata da malumman boka. Customers malumman boka. Mala ya ce zullubil wafir, duk mai hankali, mai cikakken hankali bai zuwa wurin malamin boka. Akwai karatu da za mu yi nan zuwa gaba, ba mu kai wurin ba. Malam ya ce in ana zamantakewan kana neman wawa mara hankali shine dan boka. Shi ba kuma wanda ke zuwa wurin shi mara hankali, gajiyayye wanda bai san wane ne Allah ba. Shi sa mata suna iya su gajiya da sauri. Mata suna iya su yi me? Su gajiya da sauri. Shi yasa ana son kullum ana guidance. Kullum ya kamata ana guide mata, domin ba wuyan sun gajiya. Shi yasa ake son in za a ɗauki mace a ba mutum, a ɗauke ta a ba mai addini. In aka ba jahili ta gama yawo. Kun gane karatu? Shi yasa malam ya ce mata ne. To malam ya kawo wanga ne ba don ya ci mutuncin mata ba, ya kawo wanga maudu'i ne don mata su yi hankali. Sannan mu kuma da muke da 'ya'ya mata, ka duba addinin mutum sannan ka doki mace ka bata, ka doki mace ka bashi. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Eh, wani ya zo muku tardawna dinahu, kun yadda da addini ne, addini ne, samari ga shi na da addini, wa khuluqa, akwai mai addini dan iska.
Gaskiya.
Ahlus sunna amma mai kulli. Ahlus sunna mai jinini, Ka kai wasa ka doki na mace ka ba mai jini ne, mai ƙananan magana. Shinkafan ga da na bar shi kaman ya aka yi na ga kaman shinkafa na ya rage. Naman da na so nan ya jiya jiya na so nama, nama ya kare. Lipton ga na bar shi 30 ne, amma na komo yana min kaman ya 20. Mai jini ne. Akwai su. Duba, su ke ramar da mata, na mace ta rame kashin muninta duka ya fito. Saboda ƙananan maganar shi. Yana zuwa gida da ya ce salamu alaikum, shi ta yi kwana. To Allah ya kiyaye da wannan. Ahlus sunna ne, ga gemu ga asawaki, sannan yana mu da shi muke karatu, amma ga kulli, ga jinini, ga ƙananan magana, ga Dauda, kazami, ga wari. Sannan Ahlus sunna ga gulma, ga makirci, ga nukura, ga hasada, kaga ba tabi'o'i kenan. Amma Ahlus sunna ne. Mu dai yamfe. Kun gane? Sai manzo Allah ya ce, tardawna dinahu, sannan me ka wa khuluqa, da tabi'o'i. Ahlus sunna amma mai alkhairi. Akwai Ahlus sunna mai dukan mace da tayi no ya wanke mata mari. Samarin sunna gwani ne wurin dukan mata. Ya fita wajen an kare shi ya ce na barka da Allah. Amma in ya je gida matan shi da ta magana wanke ta da mari. Waje ne bari da Allah, amma gida yana fada. To waje kai fada. Ai akwai wani bari da Allah na ya gajiya ne kawai. To wa khulqa, mai addini, mai tabi'o'i. Ya kamata a samu to kana tausayin mace, kana jin kan mace, ta yi kai kan baka gani ba. Mun gane ko? Ta yi jinini, ta yi jinini, ta yi kanana magana, ta yi kanana magana, ta yi kanana, ka kare ka ce me kika ce ma? Mun gane ko? Ka mai da ko me ta yi ba komai ba ne, kurin ka ba san da shi. Ta ci, ta ci, ta karɓi kuɗi yau, ta karɓi kuɗin girki wurin 5 million, ta komo ta ce bai kai ba, ka ce ba komai, ga kuma 2 million. Kowane sati kana yanka mata rago, ko kuma kowane wata a yanka rago. Kowane dare kana kawo balango, ka kawo kaya. Sannan ga yawan yafiya, ko mai ta yi ka yafi. Sannan kuma Ahlus sunna wanda ke iya buɗe bakin shi ce matana na yi laifi, yafe min, na yi kuskure. Akwai wanda bai ce matan shi ya kuskure. Kun gano na karatu? To ran da muka kai batun aure mu yi wannan duka. Shi yasa ake son ka doki mace ka ba namiji mai hankali, mai wayo, na mace, namiji wanda yake yayi maciyo. In ka doki ka ba wawa wanda shi ma irinta ne, to sun kashe juna. Kun gane? Yadda take haka yake. Wani namiji na hankali mata ne da shi, to wannan duka ba ba su mata, she sun zama masu hankalin maza. To shine malam yayin ga bayanan ya kare, ya nuna yayi ma mata nasiha. Har Imam al-Qurtubi ya ce wa aktharu ma yata'atahu min al-insi an-nisa, wanda yafi samu cikin mata, wanda suka fi zuwa wurin malamin boka, wanda malamin boka yafi samu su ne wa mata. Wa khassatan fi hali tamthihinna. Menene tamth? Ba zai gwada min menene tamth cikin almajiran nan. Tamthihinna, an fi samu su lokacin da suke al'ada. Kun gane mu yanga karatu. Shi yasa wanga duka ana son mata su yadda da kaddara. Mata ku yadda da kaddara. In ka yadda da kaddara baka zuwa wurin malamin boka. Allah ya kare mu baki ɗaya. Yau za mu yi sabon maudu'i. Sabon maudu'i shine zulmu sahir, zalincin malamin boka. Diban albarka, keta haddin da malamin boka ke yi ma zamantakewa. Kamar yanzu haka in malam ya ce zalincin malamin boka cikin Aboabo ga yadda yake zalunta mutane.
Na'am.
Ba azzalimi cikin zamantakewa Aboabo kuma shi ya kai malamin boka.
Na'am.
Ba azzalimi cikin unguwa, cikin garin Accra, birnin Accra ya kai malamin boka. Azzalimai ne sosai.
Ba wanda ya fi cin mutuncin dan adam, ya fi zalintar dan adam kamar malamin boka, in ji malam. Malam yayi wanga unwa ya ce zulmu as-sahir, zalincin malamin boka ko zalincin mai sihiri. Yanzu za mu je mu ji wanga unwanin ga wani karatu ke karkashinsa. She mu auna. Oh, yana aiki da wifi na ko? To kaga disadvantage in wifi mun nan kenan ko? Ko mu bashi hotspot ne? In ta yi. In ta yi. Ai shi ne operator ya wanta yi. A malam ya ce zulmu sa'ir, as-sa'iru bi sihrihi yaqtarifu anwa'an min at-tughyan wa dhulm. Shi sa yanzu abin da za mu gane ya bai kunna shi tunazu lafiya.
Ya je ya duba.
Oh, to, aha, don muna da solar ko? Aha, dole ya kace su. Na. Yanzu ga unwanin ga malam ya ce zulmu sahir, shi zalincin mai sihiri. Ashe zalimi ne, malam ya ce zalimi ne. Ya aka yi? Malam ya ce to ku ji. Ja mu je.
As-sahiru.
Malam ya ce zulmu sahir.
Zulmu sahir.
Zulmu sahir, zalunci shi mai sihiri. Na'am.
As-sahiru.
Malam ya ce as-sahiru, mai sihiri, mai boka, mai duba. Na'am.
Bi sihrihi.
Da sihirin da yake yi, sihirin da yake yi. Ai kun san suna nan cikin unguwa suna sihiri ko? Suna boka, suna duba, ana shiga ana fita. Na'am.
Yaqtarifu anwa'an min at-tughyan waz-zulmi.
Yaqtarifu anwa'an wa zulm. Yana aikata. Malam ya ce at-tughyan. Kaga in an ce maka at-tughyan, tajawuzul hadd fi zulm. She malam ya ce yana wuce gona da iri, yana wuce gona da iri wurin zalunci, kuma yana zalunci. Ba zallan zalunci ba, yana wuce gona da iri, yana zalunci har ya wuce gona da iri, kuma azzalimi ne. Na'am.
Fakam min insanin awqa'ahu as-sahiru fi shirk.
She muka ce malam, wani irin aiki ne yayi har ya zama azzalimi? She ce kam min insanin awqa'ahu as-sahiru fi shirki hina amarahu bidhabhi li ghayri Allah. Yace zan tambaye ku, ku da kuke tare da su, ku da kuka san su, mutane nawa ne? Bi ma'ana in ka ji an ce kan mun ga yawa kenan. Mutane nawa ne malumman boka, malumman sihiri suka mai da su mushrikai, suka mai da maza mushrikai, suka mai da mata mushrikai, suka mai da mutane ababu mushrikai? Ina muku bayanin ga akwai amata Ahlus sunna da malumman boka suka mai da su mushrikai. Mana ce sun mai da mutane mushrikai. Ba zalincin da ya kai a mai da kai mushriki. Shine me yake mai da mutum mushriki? Yace hina amarahu bizabhi li ghairi Allah, lokacin da zai saka ka yanka dabba da sunan wani ba Allah ba. Duk wanda ya yanka dabba da sunan wani ba Allah ba, shirka ne ko ba shirka ba ne? Shirka. Abin yasa mala ya ce azzalimi ne, inda zai kai kanna in ya saka cikin halin kafirci da shirka, in ka mutu ka shiga wuta baka fita. Don Allah, kun da ya cuce ka da kai shi. Suna ce ma mata ku yanka rago, ku yanka sa, ku yanka kaza, she a baka sunan aljani. Sannan kuma kai barin ga maka da ba, in kaga malami waƙa ya sa ka yanke yanke, bai sa ka yanke yanke, she aljanni ya gwada mai yankan da za yi. She kira ka ya ce maka to za a yanka rago, ragon da za a yanka mai jan kai, bakakin kafafuwa. Kuma sha ce maka da safe ƙarfe 7:30, kuma za ka yanka ka sa jan riga, kuma ka tabbatar she wani makafo ya wuce sannan ka yanka. Ka'idodi daban-daban na shegantaka, ka'idodi daban ne daban-daban har da na shegantaka. Shi ce in an yanka an kare, to jinin nan ai kaza da shi, ko ai kaza da shi, ko ai kaza da shi. To wannan aikin nan duka baki da shirka ne. Shi malam ya ce yana sa mutane cikin shirka lokacin da yake umurtansu su yanka dabbobi da sunan wani ba Allah ba. Duk dabbar da aka yanka shi da sunan wani ba Allah ba, an shirka. Shi sa ake son zaka yanka suna ka ce me? Bismillahi Allahu akbar. Bismillah, ka yanka da sunan Allah, zan yanka dabban ga da sunan Allah. Ka iya ka yanka dabba, ina son ku gane, zan state record na straight, loud and clear. Ka iya ka yanka dabba ka ba Allah. Yanzu misali, ba gobe Lahadi ba, gobe Lahadi shikenan, She ana nan da sassafe, she na zo na ajiye ragona, she na kama ragon, she na ce ya Allah, ga rago zan yanka, ko kunna mai wannan ko dai ni da kaina. A tumaye. She na ce ya Allah, kai ne Allah, ga rago na sai. Anas, me yasa ka sai? Kamar misali, ce Allah zan yanka maka ne kawai bayan fi sabilillah.
Allahu akbar.
Yana daga cikin aikin da ke burge Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la, la sharika la. Bi ma'ana wanga dabban zan yanka don kai kadai, ba wanda ya isa in hada shi da kai cikin wanga yanka dabba. Shi yasa ba laifi ba ne ka yanka dabba da mai da sunan Allah ka bayar fi sabilillah, ko kuma ka zo ka ce ya Allah, Allah zan je American Embassy in je in nemi visa, kan haka zan yanka maka rago fi sabilillah. Ka yanka ragon ka yi tawassuli da shi, ka zubda jini.
Allahu akbar.
Duba, yana daga cikin aikin da ke burge Allah, zubda jini don Allah. Ka kama katon dabba kamar rakumi ya kusa kai POP munga, ka ajiye shi ka yanka don wa? Ya ce Allah ba don kowa ba, don kai. To ba wanda ke burge Allah kai ka.
Allahu akbar.
Yanka dabba don Allah, Allah na so. Amma yanka dabba don wani mugun aiki ne. Yanka dabba wai don saukan Qur'ani bid'a ne. Amma ka kama dabba ka yanka fi sabilillah, bayan ka yanka kuma ka ci, ka ji iri biyu ne. Da ka soke dabban, ka yanke dabban, ka kare, she kuma ka bar a fede dabban. Bayan an fede dabban, she ka yi naman gunduwa gunduwa. Bayan ka yi shi gunduwa gunduwa, ka sa roba duka, ka sa firij, ka ci abinka. Abin da ake so shine me? Ka yanka dabban, ka me? Ka ba Allah. Na farko kenan. Ko a da kai yanka ka kare, she ka yi shi gunduwa gunduwa, ka sa leda. Wani zai wuce, baba runa ga nama, chairman ga nama, wanga ga nama, wanga ga nama. Ka iya ka ci fi sabilillah, ka bayar kuma fi sabilillah.
Allahu Akbar.
Wanga duka akwai biyan buƙata ciki. Amma kada wani malami ya sa ka yanka, ko ya je ya buga ya sa ka yanka. Shine malam ya ce hina awqa'ahu wai ya ce fakam min insanin awqa'ahu sa'ir fi shirki hina amarahu bidhab'i li ghayri Allah. Na'am.
أو تعليق تميمة.
Mana ya ce au ta'liqi tamimatin. Mutane nawa ne malumman boka ke sa su rataye laya? Ta'liqu tamima, ta'liqu tamima, yayi laya ya baka. Man ta'allaka tamimatan, wani ya ce laya kuma duk wanda ya sa laya mushriki ne. Man ta'allaka tamimatan faqad ashrak. Duk wanda ya rataye laya, tamimatan laya nakira, nakira, ba ce man ta'allaka tamima ba, man ta'allaka tamimatan, laya kowane irin laya ne, ba laya halali, laya duka haramun ne. Wai laya kaza in an sa kaza ciki, to mun ji bayanin da kace in an sa kaza ciki nan, waye bayan manzo Allah ne ko kai? Manzo Allah ce man ta'allaka tamimatan faqad ashrak. Ya manzo Allah ma zai ce wanda ya rataye laya ya shirka, she ka zo kana rarraba shi biyu, kai mara kunya ne. Mu ban kai magana kawai kai ka tayar ba na manzo Allah ba. Mu yi hadisi in ba ku manta ba, mutane sun zo karɓan musulunci, kowa na yi ma manzo Allah mubaya, ana mubaya, kowa na sa mishi cikin hannun manzo Allah, kowa na sa mishi cikin hannun manzo Allah. She kai wurin wani bawan Allah, shi ma zai ba da kalmar shahada, zai mubaya'a da la ilaha illallah. Mubaya shine zai ce manzo Allah ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Manzo Allah ya ki karɓa. Sahabbai suka ce manzo Allah ka karɓi na kowa, ka ki karɓan wannan. Manzo Allah ya ce a duba laya na tare da shi. She yayi haka kuwa ga laya. Manzo Allah ya ce na ki mai mubaya'an ne don laya. Da ya fidda laya, manzo Allah ya ce man ta'allaka tamimata, duk wanda ya rataye laya mushriki ne, mushriki ya shiga wuta bai fita. Shi yasa Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shi yasa don Allah sun ba mutane laya ko ba su ba su ba? Duba zai ba ku mamaki, kun ga batun layan ga kaga wani dan sunna mu da shi muna karatu na Allahu akbar, laya na yana da wallahi Ahlus sunna da yawa laya, wani ma kambu In mai karatu bukari yi kabbara ya fita ce yo su wanda su sani ba ne. Mun sani kai mushriki ne.
Allahu Akbar.
Abin da ke da ban takaici ne wanda ku da suke karatu kullun she je ba ya ce ba gane ba. To ba damuwa, ai mu muna ga maka, kai ma zo ka ga muna. Ya kake zuwa baya? Ai gashi ni na faɗi maka, kai ma zo ka ga mu. Man ta'allaka tamimatan faqad ashrak. Yau na ga wani video, ina kallo shi ga wani video, ga wani ga laya da kambu da guru, kuma police ya kama shi. Kuma polisin da ya kama shi nan ba ma musulmi ba, arni. A ta kungwari shi yana ta yayyaga abin. Police ya yaga laya, laya bai komi ba. Ya fasa kambu, kambu bai komi ba. Ya daddake guru, guru bai komi ba. Kun sai yana da ban kunya ba?
Kwarai.
Yana da ba suna sa ma musulmai kunya. Ya je ya zazzana wasu abubuwa, bayan ya zana shiriri tan shi ya kawo bismillah, ya zana shiriri shi ya kawo arrahman, ya kawo kaza, ya gama sunayen Allah da wasu sunayen banza banza. Arne ya zo ya yaga, yana gwada da mutane ma shashe, yana gwada da mutane ya yayyaga ma bai komi ba. Kaga kamar arnin da alfari alfari kamar ga Qur'ani mu ma bai mai komi, shi kuma arne bai san ma ba Qur'ani ba ne, shiriri ta ne. Yanzu in dai kamar arne ga arne da ke shan giya da dai zo ya operation mashin da ya sha fata shi buga ƙirji, sannan ya zo ya kama ka ga kanan kato da laya da guru, ya kama ka nan transi, ya susunka layanka da guru, kuma kai shuru lem da wurin nan ka tuma ka tsaya ha ka ce ku duka ku halbe ni. Ka gani shi kaga a zo a gwada su wai ranar jefa wuta, wani ya doki wuka ya yaga kan shi bai shiga ba. Zo nan mu gwada ka, zo mu mu gwada ka, karyan banza, zo mu gwada ka. Kuma kan mu gwada ka a je court a karɓi takarda a zana da komi, za mu gwada ka, ka zo muna sharri. Insurance polisai su a yi a zana undertaking da komi, ka ce wuka bai shiga, za mu gwada ka. Bubbur mashege. Ya mutu ya kare kuma ko sallah ba mu mai. Don mushriki ne, ya mutu mu juya mu bar arni. Yanzu layan nan ma da ke jikin ka nan ko ya da police ya zo baka bace ba, ya kuma kama ka, mai apetishi ya kama ka, ya je ya ci lafiwa da miyan gujiya, ya yi satan kwa, idon duka suka yi ja, ya sha giya, sai ya ce kwasi ya faru mai kwayon mutu Allah da Allah ka ci kunya ba. Kai Allah waɗannan kai lalace. To shine malam ya ce au ta'liqi tamimatin au me
أو تصديق خبر من الغيب لا يعلمه إلا الله.
ko kuma ya bar wani au tasdiqi khabarin min al-ghaib, ko ya sa wani ya gaskaka wani maganan gaibi. Wa ya san gaibi banda Allah? Banda Allah ko wanda san gaibi? Yasa yana daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala da muke bayanin Allah jiya. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب شي كده ne masanin gaibi. Wallahi kuma zalla bai san gaibi ba, shi Allah kurin shi san gaibi. Alimul gaibi والshahada, abin da ya fake muku Allah ya ce duka ba ku sani ba, ni na sani. Yanzu akan na muku bayani ga abin da zai faru gobe, ba wanda ya sani shi Allah, ba wanda ya sani shewa shi Allah. Wa shahada, da wanda ya fake da nasarari duk ya sani.
Na'am.
Shi yasa kan haka Allah na mu wanga bayani don mu gane ko kowa bai kama da shi ba. Laisa kamithlihi shay. Shi yasa muna ga muku Sheikh Ibrahim Inyasi bai wa kai Inyasi bai wa kama da Allah, bai wa kama da Allah. Ta yaya? Allah ya san gaibi, shi bai san gaibi ba, bai san gaibi ba. Wai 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 da wai Sheikh Ibrahim yayi maganar shi da kanshi, da wani ya gan shi sananin kwarjinin shi, in ji malamin kenan.
Na'am.
Wai sananin kwarjinin shi, Da kyau shi da karaman shi da darajar shi har aka ce ma ala kai ne Allah. Yawan ga magana hankali kwance, an taba Allah hankali kwance, munafukai. Inda magana ne kuma shi ya tashi ya tsaya, maganan banza gane ya tashi ya tsaya, an taba Allah kun shiru, ba wani magana. Wai Sheikh Ibrahim Inyass, wai an ce ko kai ne Allah. Ni da na duba ma in na zauna ne nazari, kun san misa kullum nake Nana ta shi na nasa da tumbi shi kama da Allah, ko ne da kuma tush ko da hancin shi. Tumbin ne irin na Allah, tumbin Sheikh Ibrahim shi ne na Allah, hancin shi ko kuma tun shi ko kwayan ido. Ka ji renin banza. In wani ya yi maganar banza, shi kai ka Nana ta. Wai ba malam ya fari ba, to mu ji ba malam ya fari ba, ba shi ya fari ba. Ai maganar banza ne, Nana ta shi daidai ne. Yanzu aka misali, shi malamin da wani ya ce malam an ce babanka kaza, ko ba ka ba, wani ya faɗi, shi ya zo ya Nana ta mai. Yanzu me shin ya zagi malam ko dai wanda ya zo ya Nana ta mai zagi malam? Wanda ya Nana ta shi sa kai da ka Nana ta, kai ka zagi Allah. Kuma in ma za ka Nana ta magana, kamar ai an ce wai malamin ba shefari ba, to malamin tun da ba shefari ba, in zai nanata ya kamata ya zo da maganan ne ya yi ragarga da magana.
Kwarai, ƙwarai.
Amma ya faɗi ne don ya yaba Shehu Ibrahim, ko ba ka ba? Ya faɗi ne don ya yaba Shehu Ibrahim. To billahi azim, Sheikh Ibrahim Inyass ya yi guntu ya kama da Allah. Wanda ke ganin ma ya yi kama da Allah kafiri ne, wanda kuma maganan ba damuwa ba ne wuri shi mushriki ne. Don Allah ya ce laisa kamithlihi walillahi mathalul a'la. Allah ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Da tumbiye kama da Allah ko kan shi ko bayan shi ko kunni shi ko idon shi ko kumatun shi ko baki. Wallahi Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi mun barku da Allah. Ya Allah ka muna maganin su. Ba wanda ya kama da Allah. Inda wani malami aka ci mutunci shi, kaga wasu munafikai sun fito, eh za mu zo mu kare mutuncin malami, eh za mu zo mu kare, an ci mutuncin liman, an ce liman kaza, ai kaza kaza kaza. To bari fi Allah ya fi ƙarfin ubanninku da limaman duka. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amma yakunu alaihim wakila.
Allah kara ma lafiya.
Ana zagin Allah kun shiru, ana magana ga kama wannan gana wai ana yau ma magana dan iska. To ba wanda ya kama da Ubangiji Allah subhanahu wataala, alimul ghaibi wash shahada, shata huwa ar-rahmanur rahim. Aw tasdiqi khabarin min al-ghaibi la ya'lamuhu illa man la ya'lamuhu illa Allah. Ko ya sa mutum ya gaskaka wani gaibi da ya faɗi, abin da ko ba wanda ya san shi shi Allah. Da'awan gaibi shirka ne, da'awan gaibi kafirci ne. Ba wanda ya san gaibi shi Allah. Wai ya zace Allah kur ya san gaibi? Wato sunna ba ina jin ba wanda ke yi ma Allah rashin kunya ne kai yan darika. Wato cewa wai mu ce ba wanda ya san gaibi, da ya za mu ce Allah kur ya san gaibi? To me ke damun ka? Wato in an ce Allah kur ya sa yana damun ka ko? A ce Allah kurin ya, wato hasadanka da nukuranka da iya sheginka hauren Allah kake kaiwa. In an ce Allah kur ya sa abu, to me ya damuwanka? Ai daɗi zai maka ka jinjina ma Allah ko ne malam ba haka ba? Yanzu a ce Allah kur ya sa ba daɗi ba. Mutane ma wani na son ban da shi, kowa bai san komi ba. Kuma shi Allah ya sa ko ba haka ba ne? Ka sani wani kuma ya sani. Ko in ka sani ko wani ya fi ka sanin abin da ka sani. Ko kuma kana da wani abu kai an ba wani kuma abin da kai ma ba baka ba. In ba don Allah ya maka da ba kyau. Amma da an ce Allah kur ya san gaibi, ya dace Allah kur ya san gaibi, kai kai hasada da nukura har Allah kake mawa. Kai lalle kai babban shege ne. Allah kare mu da su. Ustaz ja mu je.
Wa ba'du as-sahara.
Ma ya ce sashin malumman sihiri, masu sihiri, masu boka, masu duba. Na'am.
Yartakibu biman yartadahu al-fawahish.
Biman yartaduhu ko?
Biman yartaduhu al-fawahish.
Biman yartaduhu al-fawahish. Maluman bokan malam inji malam ya ce Ba'du sahara, sashen malumman bokan, kaga malam bai gama su duka ba. Kaga malam bai ga don wannan aikin wa'ansu suna yi, wa'ansu ba su yi. Malam ce wa'ansu malumman bokan ma yartakibu, yana wani mugun aiki, biman yartadu, yartadu ai bi ma'ana biman yataraddad ilayhi. Irtiyadin nan shine bi ma'ana wanda ke zuwa wani wuri kullum, ya je yau gobe ya zo, kamar nan ga ku dukan ga tartadun almasjid, kullum kun zo darul hadis kun. To shi mana ya ce mafi yawa wanda suke zuwa wurin shi, a zo yau a zo gobe, yana alfasha da wayansu, alfasha da wayansu adawa. Shi mana ya ce me?
لا سيما من يأتيه من النساء.
Musamman ma matan da ke zuwa wurin malumman boka, akwai bokan da ke kwana da malum matan, in ji malam, yana alfasha da su. Haka zai yi har ya kwana da ita, har a wayi gari yanzu ma ba bukatan tannan ba ne, ya wuce. Kwana da ita zai ta yi, ya ta kwana da ita, tana mai wanki, tana dafa mai abinci, shikenan ta zama customer ko ta zama side chick na malamin boka. Ki rasa wanda zaki yi she mai wanga mai dauda a shiga na fita, ya sa kulli bai wanka, ga dauda, aljanni ya hana shi wanka. Kuma ana shiga ana fita, ana shiga ana fita, in ji malam ke fari wa ba'du saharati. Sannan wasu kuma suna sihiri amma ba su ga alfashin. Mun gane ko? Ma shi yasa malam bar mun gane akwai wanda suke yi, akwai wanda me ba su yi. Na'am.
والساحر أفسد
Amma da mai yin da wanda bai, duk mutanen banza ne. Aha, ina so ku gane. Na'am malam.
والساحر أفسد كثيرا من البيوت السعيدة.
Malam ya ce wasa'iru, malumman boka, afsada kathiran min albuyuti sa'ida, gidajen da ake jin daɗi mafi yawa malumman boka suka bata gidan. Duk gidajen da akwai jin daɗi, kwanciyar hankali, nasuwa, rufin asiri, haɗin kai, zumunci, boka dewa boka suka bata gidan. Ana iya wani kamar wani irin gidaje malam?
فكم فرق بين زوجين متحابين متآلفين.
Mata mafi yawa zaman aure, miji da mace suna son juna, dewansu, ba duka ba, dewansu malamu boka suka raba tsakaninsu. Lafiya, waɗansu bai musu daɗi ba suka kai abin wurin boka. Ana iya ana cikin gida ana aure, auren da ake yi kai da matarka ku da problem, amma wata yayanka ko kanwanka ba ta son aure. Kun gane ko? Ko wata kanwan ummanka, kai ba wata kanwan wani ma umman ne, umman ne ba ta son aure. Umma ko baba in baka son aure fito fili ka ce ma yaro ka ban son aure, ba laifi ba ne. Kun gane ko? Ba laifi ba ne umma ko baba su ce ba mu son aure, sun yi su faɗi, sai a zauna a san yadda za a sulhunta magana ko kuma a kawo su kan hanya. Mun gane ko? Amma ki je ki ba malamin boka kuɗi, ki je malamin boka ya miki aiki don ya raba danki da mata, to kin zama umma mushrika. Diwa mata da suke zuwa, matan aure masu 'ya'ya da suka yi aure, in ka gan su gidan boka to sun je ne don su raba yaransu da matansu. Wata juwa indiyan ta yi aure shi ta zama manyan auren. Ni abin na ban mamaki ne. To bari ya rabu da yariyar ki aure ta, ki aure shi ba. Wasu lamar suna ban mamaki ne. Ko mata so dari, ko mata dari za kawo, wala shi ta yi fara da su. Kai ba ta yi ta ce ba ta so ka saki, shi ka ce in maje ki kawo sabo, ta je ta kawo maka sabo, ita ta daura auren, gari ya waye kuma ta zama ba abokin gabanta. Ni ban san abin da mata ke so duniya ba. In ka bi da sunan su ce nan, in ka gama nan da nan su ce can. Shi yasa na gaya muku mata shi an samu namiji sosai wanda ke da maturity shi ke zama da mata. Wanda bai mature ba kana girma ka gudu ka ba su. Ana maka magana, ana maka magana baka ji, ka gudu. Wallahi ka gudu. Wani bai ji, ana mai magana bai ji, ka gani. A waye ga ka ce oh, kaga mutum yayi lem. Mata kenan. Wani yaro bai jin magana, tumatuman shi na da yawa, baban shi na mai magana bai ji. Baban da kanshi ya ci, ya daura mai aure. Baban da kanshi mai aure. Ban san mata ya bashi daura aure. Suna nan shi da baban suna nan sati ɗaya, wata guda, wata biyu, wata uku, shi da baban ke ci abinci. To ranar suna cin abinci, shi irin ƙananan kyanwowi da ake haifar su gidan nan. Ga kyanwa guda, irin ƙananan kyanwowin nan, shi kyanwan ta tumata binan, ta tumata binan, ta tumata binan, ta tumata binan. Shi ya ce baba. Sai baba ya ce na Muhammadu. Sai ce kyanwa ga mata wuri.
Baba ya ce lafiya, ce tumatuminta ya yi yawa. In baka jin magana, mata sun barka nasu. Wallahi, wallahi, ka shiru, kai ba biyan kuɗi, ba nasiha, ba ko ba ja maka aya, ba ja hadisi, ka shiru. Ana magana baka ji. Malam ya ce mafi yawan mata, mafi yawan gidan aure, malumin boka suka raba gidan auren. Malam ya ce mutahabbaini, masu soyayya guda biyu, suna soyayya, wayi gari suna kiyayya. Malamin boka, ai kuna gani aikin da suke yi ko? Shi a kawo sunan wani da sunan wata, shi ka ga an yi wani bebi guda biyu, ga namijin nan, ga macin nan ko? Shi ka ga an yi wani rubutu nan, a yi rubutu nan, a sa wasu allurai, a sa wasu allurai, shi a sa allura nan, a sa allura nan, a gama shi a daure. Wato allura da allura, yanzu ka sa allura, na sa allura, muka me za mu yi ma juna? Ba shegun wasa ba ne. Ni ban san yadda kowane mugun master plan na mugun aiki sun san shi.
Kwarai.
Ko kuma bayan kajo za kawo bebi mace, a kawo kuma namiji, a zana sunan kai, a sa sunan kai, kamar misali a sa wani wato Rukayya, she kuma ga aka a sa na ga ce Junaidu, shi a gama su, a daure, a daure, a daure, a daure, a daure, a yi rubutu a zuba kai, a yi rubutun layan ga shi ma a daure, da an kare shi a jefa shi cikin wuta. Shi ke shiga cikin su, wai shi cikin su fara zafi, kai sai ta ce ban so, kai sai ce bai so, a ta cimma mutunci, a cimma juna mutunci. Wake wani aikin nan? Na'am, muta'alifaini. Ga soyayya, ga jin kai, ga nuna mai juna soyayya, amma malumin boka sun ba ta aure da yawa. In kaga boka ya kafa stage ko ya zo ya buɗe ɗakin boka, to ba mafi yawa ba ko yake nema, masu aure yake nema. Ko gane karatu?
Na'am.
Na'am, na'am.
فانحرف عدد من الأبناء بفرقة والديهم.
Shi a raba su, ana raba su, shi cutar da yara. Akwai yara da yawa rabuwan aure ke cutar da su. Ana rabuwa, ana raba auren, shikenan yanzu gidan yara ya me? Ya zama gida biyu. Shi yasa in ba a yi sa'a ba, ran da ba in baban bai gaishe ce kai na kake, shi ce wurin mu na kwana. Kun gane ko? In ba kuma ta gan shi ba, kai yayo ba kwana, ya ce wurin baba na kwana. Sha wayi gari su ya san in bai gan shi ba yana wurin umman shi, ita ma ta san bata gan shi ba yana wurin baba. To tun da ya san haka, shi je yana kwana wani wurin da bai dace ba, har ya zo ya wayi gari, in mace ce ta zama karuwa, in namiji ne ya zama armed robber. Shi san kuga akwai armed robbers da yawa da mata da suka tashi karuwai da yawa. Wallahi wata karuwan in aka mata rukiya ta samu lafiya.
Allahu akbar.
Kun ga karuwan da ke kan titin ga, ku bara kawo da yawa musu rukiya sun samu lafiya. Akwai armed robbers da yawa muka bai rukiya ya samu lafiya. Akwai, wallahi akwai armed robber, akwai armed robber bai san da ke yi ba. Kai domin rage muku, akwai wanda ma ni na sani, diyan babba ne, mace yan babba ne, ba abin da babanta bai mata ba. Babanta ya bata mota, tana cikin gida mai kyau, tana da dakinta da komi, amma sannan in za ta fita tana da allowance cikin aljihunta, amma kowane shago ta shiga shi ta yi sata, tana jin daɗin sata, har an gane ta. Har ma baban na iya store store da ya san tana shiga, shi ya je deposit kuɗi, in ta doki ta ba sata ba ne, an tun biya. Boka. Duba, Asante ce antuwa da in bai same ka ba yi kwana.
Wallahi.
Wallahi, wallahi, in kuna dariya ga ba ku gani ba ne. Amma wanda abin ya shafe shi ya ce kai malam gaskiya ne. Dewa, dewa boka suka bata su. Akwai wani kullum ya sata takalmi masallaci. Boka. To ban ce ka je ka yi sata, an tambaye ka ka ce boka ne. Aha, don akwai wani kawai dan iya shege ne. Ya samu ga bidiyon ga. Wallahi dewa. Nan ga daga unguwan City Hotel ga, ai kun san da karuwa ke sayawa ga. Kun sani ko? Ai tambaya ne. Kowane Inda na kowane gari, kowane birni akwai na karuwa yake saya. Ka gane ko? Akwai na Kumashi, akwai na Accra, akwai na Tamale. Na Kumashi yan Kumasa suka sani. Shi yasa ai kun san da suke siyawa. To Kumashin ga wurin sai wurin karuwai wuri biyu ne. Na farko tutu line. Ai kun san tutu. Ai wahala yaron Kumashi bai san tutu ba. Ai kai usa ka ba sani. Ka sani. Ka san tutu. Akwai tutu line suna can. In ka je Edu, mun gane ko? Ka za ka yi shi, ka ga suna haka. Suna wurin. To wurin su na wurin sun yi dakuna ne, suna wurin ana wucewa sai haka ake kira, suna kira, sai suna kiran ka handsome boy, handsome boy, customer. To, in ba aikinka ba ne kaje kana yawan bi, wallahi sai sun zuba maka boli. Da muka taso school muna yara kanana, daga can muke zuwa school, Garrison muke zuwa school. Da yawa ba san Garrison, kun san Soja Line ko? To da wurin muke zuwa school. To muka tashi hanyar muke da muna kanana. To mu mun san karuwai ne. Ha, shan mu sai muna kallon su. Shi yasa da sun gan mu zuwa, shi su yi boli, bolin kwana 3. To abin da yasa nake wanga magana shine, sunan da kuke ganin nan, wallahi da yawan su ba lafiya. Da da mu taimaka maluma kamar su Malam Sani. Ya yau ban ji kana kabara. Aje a samu su Malam Sani musu rukiya. Wallahi wata wani ma da mata rukiya an kare za ta ce me kawo ta ma nan?
Allahu Akbar.
To na faɗi muku na farko, na biyu kuma kun ga ta wurin City Hotel. Kun gane ko? City Hotel wurin regional minister nan, wurin regional minister nan. Kun gane? In za ka Ridge Park, wannan layin nan. In ka fito tun daga Ridge Park, wannan layin nan, ga ai ga City Hotel nan. Ko ga akwai park da yanzu ake zuwa wai ranar sallah kuna zuwa wurin. Eh? Aha, Rattray Park. Kun ga kan hanyar nan. Yanzu kan nan muku gana suna wurin. Wai suna ƙarƙashin mangu, wai suna ƙarƙashin kaza, shi ga haka suke yi. Ya, customer, customer, customer. To da yawan su an iya wallahi sihiri ne. Da za ku taimaka a kamo gudansu a kawo. A yi karatu a kare ta tashi. To wanga aikin su Malam Sani ne. To shine malam ke cewa, to, karatun shaida misalai fa. Na, aha. Ni ko abin da na sani bai yiwa wai don saboda kun ce ban sani, na sani, na san da suke. Na, malam ya ce, fanharafa adadun min al-abna.
بفرقة.
Maluman boka sun yi boka, suka yi sihiri, yara da yawa suka kauce. Akwai yaran da ke mugun aiki, wallahi aiki aka musu. Yara da yawa, akwai yaron da za ka kai shi makaranta bai ganewa, cikin gidansu an jefa mai wani abu. Kowa ya gane amma shi bai ganewa. Ya fail class 1, aka ya fail, ya fail, har aka promote shi. Ya je 2, fail, fail. Karshe ma a sa mai baban makaranta. Don wai cikin maluman bid'a nan guda ke, wai yana fassara an ce ma mutum baban makaranta ma'anan shi. Maluman bid'a ke ne. Cikiyanci. Wasu suna zagin juna ne suke ga cin mutunci. Tallakiya mu da wannan cin mutunci. To mutum ya fail, ya fail, ya fail, ya fail. Har yanzu shine kaga ai kana ka shiga wani class kaga ya girmi kowa. Ba kowa ya gane, shi bai gane. Ko 1 plus 1, ka ce 1 plus 1 shi ya ji 10. To ya sha mugun rubutu. Allah ya kare.
Amin.
Bi furqati walidihim. Na'am, ja mu je sa. Wa dhaqu.
وذاقوا مرارة الحياة بسببه.
Mararat al-hayat, bitterness of life. Bitterness of life. Boka ya shiga gida, ya raba tsakanin mata da miji, ya dagula lissafin yara, har kaga yara sun zama haukate cikin unguwa. Akwai yara da muke gani wawaye da yawa, wallahi wani malum malam na so mu gane yara da muke, akwai wasu yara sha mai da su wawaye ana wasa da su cikin unguwa, da yawa boka ne.
Dewa boka ne. Irin gyaran malam nan. Dewa kaga su gyaran malam. Kaga wani na iya zai haifu. First born shi wawa, second born wawa, third born wawa, ya tara yara wawaye. Mazan wawaye, matan wawaye. Akwai wanda dama Allah ya kaddara haka ne. Akwai wanda kuma dama yadda Allah ya kaddara su haka ne shine sanadiyan boka. Mugaye mutane ne fa. Dan Allah zan tambaye ku, azzalimai ne ko ba azzalimai ba ne? Azzalimai ne. Ja mu je Ustaz.
كم جلب الساحر للناس من هموم.
Malam ya ce mutane nawa ne malamin boka ya jefa musu bakin ciki cikin rayuwarsu? Ba su ba adadi. Ba adadi. Shagunan da ke ga shagunan ba, shagunan kuma shingafa. Ana nan shago ya ƙone. Gabanin shago ya ƙone. A rasa na wuta ya kama, boka. Da yawansu boka ne. Lafiya malam, wance yayana ko kanwana kasuwa na ta ci, me ya kawo ki? Wallahi malam, abin da ya kawo ni ba komai kawo ni ba, yayana tana layin tankwa, tana samun kuɗi. Yayana na layin daddawa, tana samun kuɗi. Layin daddawa, mai layin daddawa zaka kai shi kuma wurin malamin boka? Hasada, bakin ciki. Yayana na layin takalmi, layin kaza. To me ya kawo ka malam? Ina son wayi gari shagon ya ƙone. Yayi aiki ko shagon ya ƙone. Wurin konewan shagon na fa, ai ma mutum aiki guda ne, shagunan da suke maƙwabtaka da shi kuma su ƙone. Shi san kuna neman azzalimai cikin zamantakewan ku, malumin boka ne. Kuma da yawansu suna cikin darika ne.
Kwarai.
Shi sa yana da wahala ka ga malamin darika na wazin boka. Kai ba wai yana wazin boy, suna ma wazi ne. Sai dai Shehu ya tuma, Shehu ya sauka. ذاقوا مرارة الحياة بسبب، نعم أستاذ.
كم جلب الساحر للناس من هموم.
Humum, bakin ciki. Da Allah in kasuwan kuma shi ya ƙone, ana jin jiki ko ba jin jiki? Kaga kishiyoyi, kishiyoyi, kishiya ta je ta yi ma diyan kishiyanta aiki. Yana shan wi, ya kama shan wi bai bari. Wallahi wani shan wi shi boka ne. Wani ya sha wi, ya sha cocaine, duk kayan ƙwaya shi ya sha. Baban yayi yayi bai yi. Yaran ga sunan kowa ya daidaita, shi kada bai yi, boka. Dewa mutanen maluman boka, dewa boka ne. Ba yanda za a yi yayi. Ko ya ba, ko an je an komo, a je a komo bai yi. To she da me? She da rukiya.
Allahu akbar.
She da rukiya, irin wannan za ka kawo kuma wai za mai jinya ko she kuma kai shi malamin boka kuma. Kai mutum boli ya taba ka, za ka je wanke she ka dai boka shi ka shafa kai. An yi aikin banza ko ba aikin banza ba? Ja mu je Ustaz.
فكم من إنسان صحيح تسبب في مرضه.
Malam ya ce wannan ana yi mutane da lafiyansu, ga lafiya boka su sa musu ciwo. Kidney gane yawan gafa akwai da yawa boka ne fa, aljannu ne.
Gaskiya. Kansa.
Kansa aljan, akwai kansan da aljani ne. Boka aljani ya jefa wannan kansa. Da an yi rukiya she kaga ya gudu. Aljani ana iya zuwa wurin malamin boka, na zuwa wurin aljani a bata da mutum hantan shi. Malamin boka na iya zuwa, mutum na iya zuwa wurin malamin boka. Gidanku ana iya cikin gidanku wani ya je ya sayar da kidney kai ba malamin boka. A bata maka kidney, a ce ma aljani ba komai ake so ba, bata mai kidney shi. A bata kidney. Ana ta fama yana a mai jinya, a mai jinya, a ta fama ana a tara kuɗi za a ja mai jinya. Boka. Don shi sa barin ga muku ba, wanda ya tashi da safe bai azkaru sabah wal masa ba, ya tuci kanshi.
Allahu akbar.
Kidney da yawa da kuke gani ga boka ne. Ko ba kama da sani? Duba, akwai da yawa da kuke gani batun hantan ga, ai ba kidney bo, kidney. Hanta. Duba dukan su yana batawa. Akwai wanda Allah dama ya kaddara haka ya faru, akwai wanda kuma ya faru amma da sababin waɗansu ciki. Just ana cikin gidanku, cikin gidanku fa, cikin gidanku dan wanka ko yayanka, makirci, hasada, kiyayya, ya awayi gari yana neman ya za kare da kai. Shi san ya je wurin malamin bokan, malamin bokan zai ce mai to mun ya mu bari hantan shi ya bata, mun ya mu bata mai kidney shi, ba kidney duniya ga da ya sama ya mutu.
Eh, a sa maka sabo kuma ka kare ka mutu. Shi yasa manzo Allah ce mun tashi da safe mu karanta Ayatul Kursi. Mugayen mutane ne. Mu karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Ina maganan ga yayi wahala, yayi wahala, rabin masallacin ga ba kai sunan da yawan wurin maluman boka ba. Ina maganan ga yanzu haka ina wanda suke kallo na mutane da yawa kasan America ne ko kuna kasan turan ga sunan ku da yawa na gidan boka. Wasu suna America, yana aiki, yana sana'ar shi na da kyau. Sati da ya kama wurin $5,000. Akwai wanda wallahi sati dai $10,000. Kun san mutane mu na fira, aiki na 10,000 nake samu. Yanzu yana show off da shi, she ba ta ma danwan shi rai. Ya ba ta ma danwan shi rai, she ya aika gida, ce ma wani fa ga abin da take samu, wani ga abin da yake samu, kar ki samu damuwa, mu yi maganin ta. Tana tashi da safe da ke da aiko min kuɗi, aika mata $200. Kana America kana aiki, ka tashi da safe, ga mutum ya tashi za shi wurin aiki, an zana sunan shi, shi za shi wurin aiki, an ɗauki sunan shi an wuce da shi sawaba. Za a je mai aiki. Yana na yana aiki shi, yana samun kuɗi, yana aiki, yana samun kuɗi. Nan da nan director shi ya ce kai, you are fired. An fire shi. Lafiya boka. Boka. Shi yasa duba, in Allah ya ba ku ni'ima ku ɓoye kanku. TikTok, Facebook, WhatsApp status ba wurin jejjefa ni'imomi ba ne. In Allah ya baka ni'ima, ɓoye ɓoye kana gode ma Allah. Amma dewa kowa na son yayi show off, ya gwada ma mutanen duniya gani nan. Wani labari na karanta mai ban sha'awa, mai daɗi. Wata bauyan Allah ne ta tashi, shi tana roƙon makwabtansu gishiri. Shi ta ce ma yaron ta, je ka ce ma makwabta ba mu gishiri. Shi yaron ya ce, ya zo ya ce da umma, yaron to ta ce, umma, ya kike roƙon su gishiri? Ga gishiri, ga gi kullum amma ki roƙe su gishiri. Shi umma ta ce haka ne, mu Allah ya ba mu. Ba ki ga kullum shi su zo su ce mu ba su kaza, su zo su ce mu ba su sikiri, su zo su ce mu ba su gishiri, su zo su ce mu ba su kaza, su zo kullum ba akwai shinkafa, shi mu ba su. Kullum mu suna roƙon mu. Ina son mu ma mu ta roƙon su ne don su gane kaman mu, ina son mu ma mu ta roƙon su saboda kar su su yanke roƙon mu. Ina son su mu ma mu ta roƙon su don su gane mu ma muna iya, akwai ran da mu ma muna cikin kunci, kar su samu damuwa. So don't make it hard on people. Akwai wani yadda zai yi rayuwar shi da shi zai yana fama ya maka yadda kai zaka ji kamar ka kare naka. Ni ina da gida kaza, ina da mota kaza, shi kai ka ji wai wai Allah. Yaushe? To akwai shegu haka ne. Shi sa ana son ka yi normal saboda kowa ya ga kamar kowa rayuwar mai normal ne. Amma wani haka zai ta tarafu'i, yana ta wani su abubuwa yadda zai sa ma 'yan wayen shi bakin ciki da damuwa. Shi sa wani ma shi ke sa a mai iya shege. Ya zo ya siya kan Facebook, ya gwada ga wani gida, ga wani mota, ya saya, ya wanka abin ga, ya sa zinariya, ta yanka, ta manna, ta yi kaza. To in an miki waye maka shi? Ya ja maka ki. Can ma me yasa kike roƙon su? Ta ce ina roƙon su ne don su gane mu ma ana yi a waye gari ba mu da shi. Shi su ma su yi comfortable. Ko ba ka ba? Shi ce amma su kullum suna roƙon mu, mu ma mu roƙon su, sun ji kunyan roƙon mu. Shi sa ina son su fidda kunyan roƙon mu, su ci gaba da roƙon mu. Shi sa ni ma na roke ka, kai ma kai ne, kai ka roke ni. Kaga in Allah, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Don't make it hard on people. Amma duba rayuwar mu cikin zango, da yawa suke cutar da kansu. Ta yanka foton wurin aikinta, ta yanka foton motocinta, ya yanka foton wurin aikinsa, ya ta koro mu yana tabbatun manyan kuɗi, yana fira, wani ma manya-manyan fira na karya. Tunda Allah ya baki, ka riga ka samu ko to me kuwa na wani yanga da shi? Shi sa Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya kare mu. Sai malam ya ce kam jalaba as-sahiru lin-nasi min humumin, fa kam min insanin sahih tasabbaba fi maradi. Da yawa su suka sa musu ciwo. Shi sa kun lura akwai lokacin Sheikh Tawfik, Allah ya fi masa, Allah ji kansa, Ubangiji Allah ya fi masa kurakuransa.
Akwai wani an je aka yi jinya, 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 jinya yaki, aka ki samun kan jinya. She suka zo wurin shekh, shi shekh ya ce to ba damuwa. Shi aka kira su, na jin kamar su tagwaye ne, aka kira su suka yi karatu, suna karatu shi samu lafiya. Sannan kun lura, zan tunasar da ku wani abu ko in jawo hankalin ku kan wani abu. Ana iya mutum bai da lafiya a jin hospital ko a yi scan, a yi x-ray, a yi komi, kana jin jiki amma duk ya ce shi bai ganin komi, ko ba kana maluman boka kenan. In ai haka ku komo ku yi azkar, azkaru sabah wal masa. Haka ba rubutu zaka sha ba.
Na'am.
Ba wani rataya ba laya zaka rataya ba. Azkaru sabah wal masa. Sannan kaka ce malam kullun ina yi, duk wanda kaga yana ce kullun ina yi, to wannan na gwada ai bai aiki don bai yarda da abin da yake yi ba. Ci gaba da yi, ci gaba da yi. Annabi Ayyub yayi addu'a for 18 years, sannan jinya ya zo. Imran ibn Husayn ya yi rashin lafiya for 32 years, yana kwance kan gado yana addu'a. After 32 years Allah ya bashi lafiya. Imran ibn Husayn, wanda an ce har mala'ika na gaishe shi. Eh, kisa ci gaba da yi. A je hospital a yi, a yi, a yi, a yi, har ma a doko mai shi tun daga America kuma da shi Ghana. Kun sami ne yasa lokaci aka komo bai yi? Da an fito da shi America an kawo da shi Ghana, sha wuce da shi wurin malamin boka kuma wanda ya sa mai ciwo ka kuma koma da shi wurin. Ai haka na kai su wurin malumar ruqya wanda suke ar-ruqyatu shar'iyya. Akwai kuma malumar ruqya wallahi sun fi bokan Asiya.
Kwarai.
To ba da su muke ba. Kun gane wannan karatu? To wanga duka yana daga ciki, Allah kare mu da su. Na Ustaz, ja mu je, ina son mu kare wanga babi.
وكم من أسرة سعيدة صدع شملها.
Mala ya ce wa kam min usratin sa'idatin sada'a, sada'a yasdau sad'an fa huwa sadi'u.
Na'am, Sise.
Fa kam min usratin sa'idatin sada'a ay shaqqa shamlaha ay jam'aha. Dangi kansu hade, zumunci, kowa na son danwan shi. Da malamin boka ya shiga gidan shi rarraba kansu.
Inna.
Gidaje nawa ne maluman boka suka raba su cikin Ghana, suka rarraba kansu cikin zango? Ba adadi, ba adadi. Su da sun shigo wuri to kiyayya ya shigo wurin, da sun shigo wuri mugun aiki ya shigo wurin. Ba su son zaman lafiya sam, ba su son jin daɗi. Ka biyan malamin boka ya ji wani na dariya, ya kamata ya yadda zai sa shi kuka. Ka biyan shi ya ji ana jin daɗi, ya kamata yadda zai sa ku cikin bakin ciki. Ka biyan sa cin nasara, ya kamata ya kawo hasara. Allah kare mu. Za mu je Ustaz.
وكم من فقير تحمل ديونا وتبعات طلبا لعافية صلبت بسبب ساحر باغ.
Ana iya wani talaucinsa, talauci malamin boka ya sa shi cikin wani mummunan hali, ya shiga cikin wannan mummunan halin nan, ya tara bashi, ya tara bashi, ya tara bashi, ya je ya dora ma kanshi ne tabi'at, shine liabilities, ya je ya dora ma kanshi wani aiki masu nauyi a wayi gari ba. Ana iya wani talaucinsa da wahalansa boka subu shi nake gaya muku nan. Duba, ana iya yi ma wani sihirin ma har ya bar kasan Turai ya komo Ghana, ya zo ko canoti bai da shi. A yi ma wani sihiri ya sai da gidajen shi, yana kasan Turai kurun ya taso, wai ba wani green card ba komi, ya tashi passportin shi ya komi, ya yayyaga ya yi komi, ya zo ya sai da dukiyar shi, yana yawo ya je zauna bakin beze yana shan sigari, ya kare kuma ya tara bashi. Shaka wani malami na zaune ya ce mu ke da mu yi maganin shi. Allah kiyaye. Na'am, ja mu je Ustaz.
وكم ظلم الساحر الآخرين بأكله أموالهم بالباطل.
Ga kuma cin dukiyar mutane kan zalunci. Aikin da za a yi ga sheka biya 50,000 Ghana cedi. Kowane aikin zai maka aiki ga 50,000, 1 billion. Shi sa yanzu shai duba yana neman wani gida, shai baka da wannan ya shai je ta fili, to da filin nan dai zai maka aiki. Estimate. Dukiyar mutane, cin dukiyar mutane. Ja mu je Ustaz.
بزعمه العلاج أو ادعائه علم الغيب.
Wai yana da'awan jinya.
Zai maka jinya, zai biya maka buƙata, ya kwashe dukiya. Shi yasa ku lura, mutum in ya fara shiga boka, masiyaci yake zama. In mace tana shiga boka, tana zama 'yar siya ne. Kaga wata ta siyatar da ɗanta wurin maluman boka, ta kwashe dukiyar dan duka wurin maluman mai, wurin maluman boka. Allah kare mu baki ɗaya. Ja mu je, Ustaz.
إن الساحر حاقد على المجتمع.
Mana ya ce inna sahira, Allahu akbar. Mai sihiri, mai boka, mai duba, malam ya ce haqidun, haqada yahqidu haqdan wa hiqdan, fa huwa haqidun wa haqudu. Eh, kaga an ce haqadahu, ai bi ma'ana admara al-adawa. In kaga an ce al-hiqdu, hamilul adawati wal bughd wal niqma wal ghadab fil qalb. Shine lokacin da mutum zai sa adawa, kiyayya, hushi, neman yi da mutane, neman ƙarshen mutane, ya za ya cutar da mutane, nukura, hasada. Gaba zuciyar da akwai haka da ciki, akwai hasada, akwai kiyayya, akwai nukura, akwai munafunci, akwai hasada, akwai komi ciki. To mana ya ce boka kenan. Ka biyan shiga wani na cikin jin daɗi. Ka biyan shiga wani na cikin jin daɗi. Shi yasa zaka ga usra, in aka samu gidan kowa mushrikai ne, kun gane ko? In wan suka tafi, kun gane, shewa ga kuma su tafi. Shi yasa boka plus boka, to irin wannan gidan na masiyaciyar gida ke, kowa dan boka ne. Amma ka samu ga 'yan boka ga Ahlus sunna, she Ahlus sunna su waye gar su da 'yan boka.
Allahu Akbar.
Wanga duka da nake faɗin ga, wani ya ta ce to malam, wani ya ji tsoro, Ayatul Kursi ya kare. Duk abin da nake faɗin, wani ya ji tsoro, Ayatul Kursi ya kare. Ayatul Kursi. Wallahi akwai wanda na sani, akwai samarin da na sani, ina tashi na san shi kyakkyawan samari ne. Kai, na san shi ma da wayansu yayanninmu, abin da sama muke girmama shi kenan. Amma da muka je muka yi karatu muka dawo ga, kullum kaga ya zo nan ga, ya yi shaye-shaye, ƙwaya, wane ne, ina yin duba shi, ce ba wanda farko mun da wuce gashi na fine boy, yana zuwa yana komowa. To da yin biyu ne, imma hali ne na rayuwa ya kashi wannan, ko kuma a'a zai cikin gidansu ne yadda rayuwar shi ke kyau nan. In kana tashi, ka tashi kana zuwa school, kana zuwa makaranta, ko min ana maka magana kana ji, yana damun wani. Wallahi in kuna cikin gida ka zama yaro mai jin magana, ka gane ko? Kana zuwa school ranar Asabar da Lahadi, ka je makaranta, kana zuwa tahfizul Qur'an, baka wasa, shi yanzu aka wani ya dame shi. Zango in ka zama mutumin kirki ya dame su, in ka zama yaron banza ko yaron banza ne, na kirki kuma ya dame shi. To me kuke so? Maye kenan. Yaron ga baban shi malami ne, bai karatu ba, ba haka mun san baban shi mai wazi ne, shikenan she kuma ya zama mai wazi, bai da kunya, baka baban ke wazi ba. Yaron ga dan malam ya ki halin malam, su ce dan malam ya ki halin malam, in dan malam ya bi halin malam kuma yana fama ne, abin da baban shi ya zama nashi. Kai mayu. Shi yasa ba zaman ku yaran kirki kurun na ci ya ci ma wayansu tuwa kwariya. Yanzu haka cikin gidajen zango akwai yanzu haka yadda ka zama wazin da kake zuwa ga da ba su so, sun fi son kana layi kana tinka. Wallahi zaman ku gajewa yara da ke zaune da dewa da son wani ne cikin gidanku, yanzu haka kana Highlanders kana shan wi. Akwai ran da za a ce maka, ran da za ka zo Darul Hadisi a ce assalamu alaikum wa alaikum salam, kai karatu ka ji daɗi. Sai Darul Hadisi a ce shiga ka ba da sallah. Ran da kai kabbara Allahu akbar ka ba da sallan nan, akwai cikin gidanku ba da sallan kan nan wani bai kwana. Sallah wo, sallah, yaro ya shiga gaba ya ba da sallah, mutumin zango ya kasa kwana don ka ba da sallah. Garin da muke ciki ke. Salamu alaikum wa alaikum salam, ya kake yaro na? Na jima da ganinka, sati biyu na ta neman ka ban ganka ba. Ce baba ya hankuri, Baba, yadda abin yanzu nan ban son faɗi maka ranka ya bata. Gaya min ina kake. Baba, na yi fama ne da baka ganin nan ba, na wuce ne na bi Agadas, daga Agadas na wuce Damagaram, na wuce na shiga na kai na je Libya, daga Libya nan na hau na je Italy, daga Italy nan na buga na wuce na bi kaza. Na kake baba? Yanzu aka ina Jama. Allahu akbar. She ya tara yan waye, salamu alaikum. Ha wani Kasimu da ba ganin da ba, wallahi Kasimu, ashe Kasimu na Jama. To wannan announcement da kai cikin gidanku nan, gari na wayewa cikin gidanku na mutane uku, wani ya bi Salga, wani ya bi Atibobo, wani ya bi kaza, za a yi maganin kai da yaronka. Wurin wa ake zuwa?
Boka.
Kuma zai yi wanda za su kai labarin kan na, wanda ka gaya musu yaronka ya shiga Jaman na, yaran wani fudu na Amerika, biyar na England, naka guda da ya shiga Jaman na kuma kan ruwa ba file ba, hankali sai ya tashi. Wani ya ce malam ya za mu ayatul kursi da safe da dare, hasbi Allahu
wa ni'mal wakil.
Mugaye shi sa yan Turai kuma ra'ayi na zana muku rubutu, ku ta azkaru sabah wal masa, shi za ku ta yi. Shekaran jiya na kallo akwai program immigration na, ku ta duban program da zai bar kuna cin amfani, ba na wawaye ba. Ku bar zama kuna saurara zanga wani ya yi kaza, malam wani ya yi kaza, sarki ba, ku bar duba, ku ta kallon program da zai bar kuna cin amfanin rayuwa, wanda zai bar ku zama masu intelligence, zai ba ku intelligence, zai mai da ku masu hankali. Ku bar duban program da zai mai da ku munafukai wawaye. Wani program na gani ana bayani in ka shigo airport, in ka kai gari da ka shiga airport, abubuwan da ke sa in ba kai hankali ba an koma da kai Ghana. Da yadda kuma za ka yi ka wuce, da kayan da bai kamata ka shiga da shi gari ba. To wani in yayi na ƙoƙarin same shi program ga na samu, saboda ku gaskata abin da nake faɗi muku, na dora shi kan page Darul Hadis kowa ya gani. Wani ne zai shiga Imarat, ya kai zai shiga Imarat, she suka gan shi, da suka gan shi suna shakkan lamarin shi. Don mafiya kun ga airport, in ka kai airport zan ba ku tactics guda. In ka kai airport ka bar wani shiru kana ta wani lem lem, a sannan kuma ka bar overconfidence kuma, kai da kai normal, ko gane? Amma kana hataka. To, tun ka sauko tun cikin plane ana kallon ka, wani na zo na kallon ka. Sai a gaya ma immigration officer nan wanga yayi nervous ƙwarai, ku bincika mu da shi menene. To in kana wasa abin da zai koma da kai Ghana Kotoka kenan, daga wurin shi Kotoka. Sannan kuma ka shigo kana wani nuna cewa kana wani hakan ga kai kuma nuna isan ka yayi yawa. Shi yasa kai me yamshuna fil ardi hauna. To wanga shi haka yake ta yana ta wani abubuwa da aka buɗe bagin shi, kun san da ke cikin bagin shi rubutu yayi, takardar rubutun ga da ake yin ga, kuma takardar rubutun ga shi zalla takardar rubutu ya yi rubutu da yawa. A yanzu ana rubutu ne da yawa, in an yi shi da yawa she a kai, she an kai America, she kai ka jika, she ka zuba gora, she ka sha. Wato shi ma rubutun an mai bid'a shi ma. Shi sa da custom officer Imarat yake buɗe, in na ce Imarat Dubai kenan, da yake buɗe bagin nan, she gani, she tambaye shi ma haza, me ke ga? She ce oh rubutu ne kaza kaza. She ce wanga bai shiga Imarat. Wai zai bayani, ya ce ba wani bayani da kai mun sani wanga haramun ne. Custom officer ya mai. Custom officer ya ce wanga haramun ne, wanga bai shiga garinmu.
Allahu akbar.
She ce to ba damuwa, na ji na sallama. She ce ai ba sallama wa kurun ba, za mu kona kai kuma ka koma garinmu. Rubutu ya koma da wani garin shi. Rubutu. Na wani ya ce a na nemi billahi azim yadda zan nemi duka na nemi. Na same shi insha Allah yau ko gobe na nemi. Wani bi wani ciki ya ta, amma ku da yake abin da kuke yawan kallo shi ake nuna muku. Da yake kuna yawan kallon su munafukan nan, sha ta nuna muku su. Shi yasa kana yawan kallon news, shi ta baka news. Kana yawan kallon gulma, shi ta turo maka gulma. Shi yasa Facebook na duban halinka ne, shi baka abin da kake so. Ko ba ka? TikTok na in kana yawan duban duwawu da rawa, sha ta kawo maka duwawu da rawa. Shi yasa in ka ga da ka buɗe na masu rawa ne, abin da kake so kenan.
In ka kuma ka buɗe phone ka kaga masu wa'azi kake kallo, to wa'azi kake duba. Domin in suka ga ka duba wa'azi yau, ka duba wa'azi gobe, gobe kan ka buɗe phone ka an turo maka wa'azi 10. In ka je ka duba masu gulma, kan ka tashi an turo maka su gulma 20. Sai saka bar cewa ni na abin ya zo min wa kana kallo ne, shi yasa yake zuwa. Mu ma mun san technology nan, suna reading ka, abin da kake yawan duba sha turo maka. Ka yana maka kama abin da kake ba kallo ne. Yanzu haka in ka buɗe computer ka, in kana kallo yana maka ka wannan zuwa kana ɓoye wannan kallon ka. Na nema wannan kallon ka, wannan kallon ka. Ai ga su Halim da su Ahmad, su ne masu yan communication, su ne wai yan computer, yan engineer computer, suna kallon ku kuna yi. Hayan computer na suna mai da mu wawaye ne, duk komai sun sani, suna kai kuna shirme. Allah ya sa mu gane. Ustaz na sai a ja mu je.
إن الساحر حاقد على المجتمع.
Malam ya ce inna sa'ira, kaga shi mai sihiri, haqidun, haqidun, mai bakin ciki ne. Shi yasa haqidin nan in an tambaye ka amma bakin ciki, akwai su mutane masu bakin ciki, batun mutane ke damu shi. To in batun mutane na damu kamar fiye yana fitowa cikin idonka, shi ka gan shi yana cikin damuwa, ya zama ya rame, bai ci abinci, bai iya yayi kwana, ya zama mummuna, kashin muni duka ya fito. Ya bi nan ga yayi magana, ya bi nan yayi magana, ya bi nan yayi magana, ya bi nan yayi magana, yayi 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 yayi, ya zama mai jinini kamar mai sabon shiga, kamar na mace mai sabon shigan ciki. Na mace ta shiga ciki, in shi ciki ya shiga sabo, shi hankuri. In na mace ta doki ciki sabo, shi hankuri. Ka tashi da safe ta ce maka, aha, wani yau kunun kanwa zan sha. Ita ba da ka je ka kawo kunun kanwa kana ajewa, bai ke ga ba kin ce kunun kanwa, a ni ban shan kunun kanwa kuma. Ya ce ti zan sha. To ta ba da ajiye, je ka kawo ti. Kana kawo shayin kuma ta ce shayin ga a sa ka nafari, ana sa ka nafari, ta ce ya kan nafari ke wari, ban son warin shi, sha kuma ajiye, za a je sabo kuma kenan. Lafiya shi ta ce ka to ni ban cin komi, ya kike ni haka na kai dai ka mi wasa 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 zan ci. Kana kawo sasa ta ce yoro yoro, ka kawo yoro yoro ta ce dan wake, ka kawo dan wake ta ce tubani. Haka suke. Karshe ma ta ce maka kama kai ni gindin tefin sajin. Sha kai ta gindin tefin saji ka kai tana zaune wurin nan, wato ba komai take so, warin kashin mutane. La ilaha. To sabon, wallahi sabon shiga ciki haka yake, haka yake. Kai kana cikin kwana da dare ka tashi lafiya, kai kana ta kwana, ni ban yayi kwana, kai kana ta kwana. Ikon Allah, mata mutanen Allah, kana kwana ka ba ta haushi, tashi, ni ban yayi kwana, kai kana kwana. To in ke ba ke ki kwana, shekar kowa ya kwana. Wani ya ce experience. Kun gane karatu? Shi ma ne ce haƙin mai bakin ciki ne alal mujtama'i. Wani da ba duk wani abin da dai alkhairi cikin zango bai so.
Gaskiya ne.
To zango haka ne. Na ce malamin buka ka yake bai son alkhairi. In an ce wanda da kuɗi ya kamata ya zama talaka. In ce wanga ana zaman aure zaman lafiya ya kamata a raba aure. In an ce wanga sarki ne ya kamata sarki ya sauka. In an ce wanga malami ne ya kamata a tujara shi. In an ce kaza, wani cikin zango ba, akwai wani cikin zango kowa ya zama mutum maza shi kare. Kowa ya zama mutum maza shi ne. Kowa ya yi abu bai da kyau shi kare. Allah ya da wannan mutane. Sannan kana zaune kowane alheri na damun ka, to sunanka haqid, bakin ciki. Kowane alkhairi ka gani ba kai kwana. Allah kiyam da wannan. Na'am Ustaz, alal mujtama', na'am.
لا يقر له قرار إلا بالإفساد فيه.
Shi malam bai yadda shi ai barna. Kun gane ko? Shi bai yadda, kai yaddan shi shine in an cimma buri wurin barna, shi ne sa shi ke sa hankali shi kwanta. Ja mu je.
فلا يفرح بحياة الآخرين السعيدة.
In rayuwar wani suna da kyau to bai jin daɗi. Na'am.
ولا يسر بغنى الأغنياء.
In kana da kuɗi hankalin sai tashi. Yanzu haka Ana iya maluman boka, in wani na da kuɗi, to ya kamata ana shiga duk lokacin da kaga sun je makabarta an bisa sa, to ana neman wani mai kuɗi ya zama talaka. Shi yasa duk wani mai kuɗi malamin boka makiyinka ne. Zai yi an kai sunanka maso dari, Allah ya kiyaye ka baka sani ba. Kullum na gaya muku, masu kuɗin zangon ga da ƴan wayenmu da ke turan ga, shek duma, kun ga mortgage ga, kun ga mortgage ga, yan America da yan England ga, kashi rabin su duka sunan su na wurin malamin boka, kuma gidaje su aka kai. Lafiya wai yana je kuma wallahi da za ka ga yadda aka yi sannan yake tara kuɗin da ya baka mamaki. Kuɗin da yake zuwa nan, ai ba sunan su ke bari ma ake musu ga kiyayya. Yana wahala ne wo sannan ya tara kuɗin, ya zo nan ya ta wani abubuwa kamar bai kwana kasa. Amma wallahi shi sun gaji, ba wahala wasa ba. Duba ya duba wurin aiki, in suka je wurin aiki yana sai kan kafan shi 8 hours. Wani shara yake yi, wani bola da safe, bolan Aboabo ko bolan New York, bolan abin ga ya sunan shi, unguwannin Bronx ga da wane ne ga Manhattan ga, shi ne kwashe bolan nan duka ya kare. Kowane 1 hour ana zana mai $15, $15, $15, $15, $15 ne 8 hours, $15 ne 8 hours. At the end of week na za a ja ba shi pay slip, pay slip na a fida tax nan ciki, sannan a ba da wannan kuɗin nan. Wannan kuɗin nan in ya zo 800 ko 1000 ko 2000 nan, she biya ya fita kuɗin abinci, ya yi kaza, ya aje, ya aje sauran. Haka zai ta tarawa tun yana 1000 ya zo ya kai 10,000, ya zo ya kai 20,000, ya zo ya kai 80,000, 100,000, har ya zo ya kai yana aikowa, yana ta yadda ake yi suke tara kuɗin kenan. Amma ba wanda gaba ɗaya za shi yana sintan kuɗin. To kaga yadda ya wahala ya tara kuɗin ga, bayan ya fara tara alheri, she idon danwan shi yana ja, wata bai mata ba, she a ji a gaya wa malamin boka, yanzu zai fama yadda ya yi wahala, sannan wanga wadatan ya zo za a doki minti da rusa shi. Shi sa malam ya ce,
ولا يسر بغنى الأغنياء.
wala Eh? Wala
يسر بغنى الأغنياء.
Wala yusarru bi ghina al-aghniya. Sannan wala me?
ولا بعلو مكانة الشرفاء.
Sannan wayanda Allah ya daraja su ya mutunta su, bai mai daɗi. Bai mai daɗi. Malam wani a kawo min sunan shi. Sarki wani yanzu sarakan ga she kaga, sarakan ga she kaga sunan su malumin boka. Yanzu ba mutawakilin ga. Da yake neman sarautan ga she kaga ni sunan shi wurin malumin boka da aka kai. In ba da wani bi da ya tashi da safe yake azkar ba da ba kyau. To kana azkarin nan, insha Allah ya kawo mala'iku su sar mutuncinka.
Allahu akbar.
Allah ya kare baki ɗaya. Ja mu je Ustaz.
إن الساحر ضرره محض على المجتمع.
Mahdun is loud and clear. Mahd. Cutan shi kaman farin wata ne. Cutan malamin boka ɓoye yake. Malam ya ce inna sahira, shi mai sihiri mai boka, cutansa malam ya ce mahdun, yayi loud and clear alal mujtama. Alal mujtama. Na'am.
لا خير فيه بوجه من الوجوه.
Bai da alheri ta kowane hanya. Ba inda za a ce wai ga malamin boka ga alheri. Dan Allah zan tambaye ku, kun taba ganin ga wani alherin da suke cikin zango? Mutanen banza ne, tsinannu ne, ƴan iska ne, marasa mutunci ne. Shi yasa yanzu malam zai gwada rashin mutuncin su. Ustaz.
فهل رأى المجتمع من الساحر بذل خير أو نفعا؟
Kun taba ganin wai ga ranan da malumman boka, wai wani bai da lafiya ko wani fi sabilillahi suna ma mutane su taimaka? Su ake taimaka fi sabilillahi, taimaka da mutane. Ahlus sunna jama'a su ba su yi. Ba su yi. Shi ba ka zuwa wurin shi ma, she ka je ka tara kuɗi sannan ka zo. She ka tara kuɗi sannan ka zo. Amma nan masallaci wani zai zo bai da abincin ci, ya zo masallaci a bashi. Wani bai da lafiya ya zo a taimaka mai ya samu jinya. Wani bai da wurin kwana a taimaka mai ya samu wurin kwana. Ga bauyan Allah ga ina muku magana. Muna neman wurin kwana.
Allahu akbar.
6,000. Yau da safe ina tashi wata bauyan Allah ta ce, "Malam, ga 1,000 a kara cikin kuɗin nan." Yanzu haka wata ta aiko mana da 1,000 Ghana cedis. Malam, ga sun ga aikin.
Ina.
Ga wanda za ku bayi kaɗan, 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 kaɗan. Ba mu yi duka ma, abin da ya muka sawaka muka bata shi kenan ya kare. Ya kare. Ba su ga aiki. Shi yasa wanga bauyan Allah ga ta yi ta jawar malami ka ce malami ka ban da wurin kwana. Ai ya kamata ba ta rubuta jawrin shi ko yayi dabara ta samu wurin kwana. A shi ce ya ce ta ba aiki na ba ne. Ni mu aiki ne ba ta mutane. Ni ma haye da aiki.
Mugun aiki, Allah ya kare. Malam ce kun taba ganin yana yada alheri? Aw naf'an lil fuqara, ko ya taimaka ma talakawa? Ja mu je Ustaz.
أو كفالة أيتام.
Kun taba ganin malumman boka sun ɗauki nauyin marayu? Su ake taimaka da marayu? Sannan me?
أو رعاية أرامل.
Ka taba ganin malamin boka wai wata gata nan an mutu an barta zai taimaka ma rayuwanta? A'a.
إنما أفعاله للإضرار بالمجتمع.
Malaka aikin shi duka ne cutar da mutanen zango, cutar da mutanen Kumashi, cutar da mutanen Ghana. Wani na nema ya cuci John Mahama wurin zashi, wani na nema ya cuci Akufo-Addo wurin zashi, wani na nema ya cuci wani limamin Kumashi wurin zashi. Kai bayan Allah, ai ma wani lokaci mun tashi ana gaya muna limanci da ake yi cikin Kumashi fa, maluman boka na ajiye laya da guru, liman na hutuba ya faɗi. Nan ga iyaye mu sun ba mu labari. In ba don ga baba ta ma yanzu wahana al'azmu washta'ala ar-ra'su Shayba. Na baba ta yake yayi taushi. Baba ta yanzu kuma ya addu'a yayi taushi. Oh, yana nan. Baba kana ji na ko? Baba wahana al'azm, kasusuwan su yi taushi. Washta'ala ar-ra'su Shayba. Sannan kuma ga kan gaba dai malam su furfura. Amma duk da shi ana zaune ana sauraron karatu. To baba, Allah baka lafiya.
آمين.
Allah baka lafiya.
آمين.
Ni na son sufa na yayi kyau ya fi nashi. Nashi na da kyau, amma na son nawa ya wuce, don shi ana yanzu aka yana ya ce mai Anas, kaga inda na kan ko budurwa aka kawo ba komi. Baba an daura mai aure ba matsala. Baba kai ne yanzu mutum ya sannu sannu. Salama salama. Wayannan malumman bokan da malam ke maganar su, malam ya ce innama af'aluhu me lil idrar bil mujtama. Na'am.
وإيقاع أفراده في الشرك.
Wayannan cutar da mutane suke yi. Wurin khutuba fa, khutuba. Malumman boka da ayi laya, ayi guru, a ajiye ƙarƙashin mimbari. Wani liman na inna alhamdulillah ya faɗi. Malamin boka. Mu san gaskiya ba, ma ce nan kuma shi. Akwai wani ma da aka ce wai ran da ya hau mimbarin rana ya faɗi. Wani ma wai ran da aka da shi limanci ya hau mimbarin bai koma ba kuma. Wasu suka ce magani shi kenan. Limanci. Ka san me ciki? Na'am. Wa iqa'i afradihi fi shirk.
وإحلال الخطوب والكروب والهموم.
Ihlal shine masdar ahalla kenan. Ai bi ma'ana al-khutub shine amrun shadidun masa'ib wa balaya. Shi kama mutane bala'i da tashin hankali, a mai da yara yaran banza, a mai da wasu karuwai, a mai da wasu, wallahi akwai wani armed robber, billahi alazim, sihiri aka mai zama armed robber. A wato karuwa sihiri. Kai duba, akwai wanda ma ake jefa mai, akwai mace da za a jefa mata mummunan aiki, ko ya ta yi aure shi ta yi zina. Malamin boka. Wallahi wasu malumin boka ne. Wata kuma akwai malamin boka yadda yake bauta na mace, sha ce she ta je, she ce mata duba kin ga dan sata kunya. Kun san kunya da ake sata? Ko ya aka je buki, she sa ta sabi, she ta sata abinci. Ta sata shinkafa, ta sata wa waye, ta sata, ta sa cikin riganta, za ta tashi she fari a tujarata. Malamin boka. Wani ya ce malam mene mafitan? Ayatul kursi. Ayatul kursi. Ja mu je Ustaz.
والكروب.
Wal kurub, bakin ciki da hali na kakani kayi. Na'am.
والهموم والديون عليهم.
Dukkan su baki da bakin ciki, bakin ciki, damuwa, sannan me da duyun da bashi. A tara da mutum bashi. Ana iya boka ya sa ka yanayin da in ka fara karɓan bashi, ka kama cin bashi kenan, kai da bashi kenan, ba ka iya biya kuma. Wanga duka shi sa malai, da Allah zan tambaye ku, shi yasa da aka ce zulmu sahir, azzalimi ne ko ba azzalimi ba ne? Maudu'in mu sabon sani shine haqiqatu sahir. Allah kiyaye mu da su. To abin da nake so da ku bayan Allah, yau zuwa gobe, ita bauyan Allah nan ku bar mu yi ƙoƙari mu biya kuɗin ɗakin ta nan. Ko 100 Allah zai baka 50 ne, iya gwargwado. Kai da zai min daɗi mutum guda ya ce malam ni na doki nauyinta, mu fidda nata. Akwai wani kuma bai da lafiya shi ma ya zo, wani kuma yana kwance shi ma ya zo, wani kuma yaran shi. To duka muna roƙon Ubangiji Allah, ko ba nan ba Allah musu mafita. Amma wanga bauya Allah ga mu fidda batun dakinta, mai gidan na takura mata.
Tana kwana ma ya ta wucewa yana sallama. Salamu alaikum, kina ciki? Ta ce ina ciki. Ya batun kuɗi na? Ai kaga mutum na bin ka bashi, ko bai tambaye ka man ya gaishe ka. To yana yawan wata gaisuwa. Ya gaishe ta da safe, ya gaishe ta da dare, asuba ma shi zai tare ta kwana ta je sallah. To mu fidda ita, duk wanda ya fidda dan wanshi cikin bakin ciki, shi kai kuma Allah fidda kai cikin bakin ciki. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ عبد الصمد، اللهم اغفر لعبدك الشيخ آدم بابا، اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق، اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعلها حفرة من حفر النيران. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. In kun tashi da safe, kowa yayi حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. Kai, حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ka yi shi da safe bakwai, yanzu da dare bakwai, ba abin da zai cutar da kai bayan Allah, shi da iko Allah. Sannan yanzu haka mun kare kuma ku yi azkar, ko ba kai kuma ayatul kursi, in ba kai kuma kai kul huwallahu uku, kai kul a'udhu rabbil falaq sau uku, kai kul a'udhu rabbin nas sau uku. Duk bayanai da muka yi da ya baka tsoro baka ciki, ya kare. Kun gane karatu? Allah ya kiyaye mu. Shi ake ce ma at-tahassun min. Tun ba mu kai wurin ba, ya kamata in ta kaura muku kariya kan lokacin da za mu kai kan batun kariya. Wanga karatun da wanga littafi da malam ya buga muna, littafi ne mai muhimmanci wanda yake yana da alakan rayuwar mu yau da kullum. Mugaye na cikin mu, wani ma ba boka ba ne amma mugun mutum ne. Wallahi akwai wasu ba boka ba ne amma sun fi boka tsiya cikin zango. Mugaye ne, in sun buɗe bakin su cutar da mutane ne cikin zango. To su ma ku ta addu'a, ku duka ku ta addu'a. In masu shiriya ne, Allah shiryar da su. In ba masu shiriya ba ne, Allah muna maganin su. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.